Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel ga, kai kokari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokari ku danna subscribe.
Ni yadda nake goyo shine ba na cin abinci irin da mata suke ci fit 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 ki zauna nan. Idan zan ci abinci, yadda kika gani katuwa ka zama nake in ci abinci. Idan zan sha kunu mai suna kunu, zan iya shan kwanan sha. Ki kalle ni da kyau, ki sake kallura. Ba wasa ba, zan sha kunu mai zafi, zan zauna ne in taking time, zan ba ma yaro nono ya sha ya koshi. Idan ya kwanta bacci, zan tashi in yi wanki na, in yi komai in gama. Yara na lokacin da na goya, maza nake goyo. Haka zan bar yayinsu a gida, da su zan bari duk abin da zan je in yi da so zai wahala miki ganni da yaro. Amma irin goyon da muke yanzu, ke baki cikin koshi ba, baki natsu a wuri ɗaya ba, yaro na kuka sai ki buɗe moto ki buɗe nono kap, a jirgi ki buɗe nono kap, a tasha ki buɗe nono kap, nono kaman kasuwa, fi ki fito da nono, fi ki fito da nono, fi kai fata ga nonon ba kyan gani, ga wani tattaran fata wani iri ba kyan gani. Shi ba nono ba, shi ba wani roba roba ba. Kin fito kina ba eh mana, kina dariya kawa, ba nono ba, ba roba ba mana, ya tattare ya lalace. Eh, ko ba ba gyara ba komi, tana fita nonon hammata na wari, yaron ma na shekan wari, ga wani gashi ya wani yalo yalo, ga wani wari yana ba wa yaro. Sai ki ga yaro sai amai da gudawa, a rasa me ko ina kai ta fitar da yaro. Idan yaron ki ya saba da limitations din shan nono, wallahi zaki ga abun mamaki, zaki ga abun mamaki. Yaro ya saba da kina limiting din shi na shan nono, zaki ga abun mamaki. Idan ba wurin da ya saba shan nono ba, ba zai sha ba. Wasu yara kuna ganin su ai yaye kansu suke yi. Haka ne ko ba haka bane? Haka ne. Ki zauna, in yaron ki zai sha nono, sit down properly, feed the child. Yaro ya sha. Yanzu ba gashi nan ba. Dan Allah za ku gaya mana percentage out of 100. Dan Allah tambaya nake, percentage out of 100. A gaya mana yanzu a cikin masallacin nan, percentage out of 100 guda nawa ake goyo? Iyaye masu goyo a cikin 100, mutum uku su gaya mana nawa ne percentage ɗin da ake goyo yanzu da kika sani a society. Masu goyo. Eh? 75% na goyo? Ana goyo? A'a, goyo a baya. Uwa ta ɗauki yaro ta goyo a baya. Eh? Ya kai nawa? Ba ke muke cewa kina ce muka yi a society, tambaya muka yi general. Muka ce yanzu percentage nawa ne ake goyo? Bai kai 50 ba. Wallahi bai kai 50 ba. Goyo yanzu a goya jariri yanzu ba kya gani? Ni yanzu da za ki gani na yi goyo da majanyi. Yaro in za ki goya shi, ga zanin goyo za a siya. Ke yanzu kin ga a kayan ma ana sai da zanin goyon ne? Ana kawo ne? Yaro za ki ɗebe shi tsara, kai na haka, ke gyale na haka, eh, jiki na haka, kuma haka zai sha nono. Wata za ta yi haka da su gyalen ma tana ta fama, yaro na fama. Goyo ma an daina goyo. Goyo an daina goyo. Ga mu nan mun bushe, mun lalace. Jegon ma ki jego mai kyau babu. Ni wannan jegon ai jegon da ne, za ki ga jegon da. Ga kiran kafa, shekara 25 kafa ya mutu. Ba cin abinci, ba wanken kirki. Na ga wata da ta kawo mamanta, ta ɗauko ta daga Jos, ta kawo ta wuri na wata ran da daddare, ana ruwan sama. Ana ruwan sama suka iso gidan da daddare. Mijinta sun yi rayuwa, ita ta yi makaranta a Turai, shi ma ya ɗaya zaman Turai. Aka zo ta haihu, mama ta ce ki ci abinci ba, sai ta ce ya ce baya son kiba, sai ta ɗauki irin sosan ne ta haka. Eh, ta ɗauki sosa ta yi sifin. Mama tana kallon ta, ta ce ba ke yar boko ba, za ki ga yar boko. Da iska ya fara fita a gabanta yana fararar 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 ko ina. Ba shiri aka kawo ta, ba shiri. Yanzu labarin da nake muku, ƴaƴanta uku, ai ba wanda ya ce, na ce ci abinci ki kiba, in kika zo an jima ki levelizing kiban. Amma bayan da zaki ki je go jiki a buɗe babu abinci, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba, because yaro na buƙatar nono is important. Mun gane wannan? Shi yasa iyaye mu a garinmu, ni yan Nasarawa State ne, mu a garinmu wallahi ko aure za a yi, mu ba ma garan kujera. Yadda Hausa suke garan kujera, garan gado ba, mu garan abinci ake. Abinci shi ne ake nuna bajinta na ɗa namiji ba. Abinci ba sutura a cikin akwatin nana ta fama da ta yawo ganga wuyan ki na haka ganga ganga ganga. Idan kika aihu, abincin da zaki ci sai kin ga abin da zaki ci. Duk wanda suke zuwa biki Nasarawa State, ki je lafiya ki je, in za a kawo amarya za ki ga kaza ɗaɗɗaya ake wurgawa miya.
Full kaza ake wurgawa miya. Idan kika duk wanda ya fito na sasin kika gansu, zaki gansu da ƙarfi because suna cin abinci. They eat well. Amma ke an je an sa miki ɗaki gado uku, gashi nan sai dafa Indomie, tuwon kirki babu. Ya zo shi karan kanshi bai san to ba. Kin ana ta gaye kan ga gaye kan ga TV banka banka, ages bango to bango. Eh, ga TV kam. Eh, ga mazajen ba sa son gona.